Sunana Alhaji Muhammadu Indagi, yanzu ina Kano Fagge, kotun 'yan alluna, cikin social welfare, kotun 'yan alluna. Na fara wannan mu'amala ta maganin gargajiya iyaye da kakanni sama da hawa 7. Kuma ƙasarmu dama kuma akan maganin gargajiya muka tashi muka ga iyaye da kakanni da kakannin kakanni suna yi a Bida, Niger State. Don haka ma ake cewa duk Najeriya babu mayu kamar Bida. Ita maita harkar magani ce a kanta, harkar taimako ce. Tunda muka ga iyayenmu suna cikin wannan mu'amalar, me zai hana mu ma mu karɓe ta hannu bibbiyu? Gidanmu mutum 37, ni kaɗai na gaji harkar. Bayan na dawo daga makaranta, bayan na haddace Alƙur'ani izifi 60, na ce kuma ba zan yi zama ba irin wanda zan zauna in ce zan ci haka kawai. A'a, wannan maganin gargajiyan sassaƙi da ganye da jijiya jari ne a gare ni. In na ajiye su akwai marasa lafiya, wani bai ma san irin larurarsa ba, wani kuma ya sani, wani kuma likita ya sanar da shi ya ce ga abin da ke faruwa. Amma an yi, an yi, an yi, an yi, an yi, babu ci gaba, babu riba a game da harkar lafiya. Don haka kishin wannan al'amarin, ni Muhammadu Indagi sarauta uku, ya shiga zuciyata domin in taimaka ma addinin Allah, in taimakawa dukkan ɗan adam, ko musulmi ko kiristan ko pagan, kai kowanne irin halitta ce, in dai zan iya mata magani to a kawo ta. Ni ina da kishin in ceto rai ne, domin Allah ya bani sirrika da dama a hannuna.
A wani lokaci kuma ya
Nasibi da aka samu a nan jihar Kano yau shekara 39 zuwa da 8, ina ta gudanar da mu'amala ta, wanda a cikin unguwata ma wasu ba ma a farko-farko ba ma su san cewar na iya ba da magani ba. A Najeriya nake yawatawa ko kuma a Afirka gaba ɗaya. Naga kuma ya cancanta a inda gidana yake da 'ya'yana da matana da kuma maƙotana su san waye ni. Na buɗa ta a gida, na buɗa ta a kasuwa, na buɗa ta a Najeriya, na buɗa ta a Afirka, ba don komai ba domin taimakon bani Adam.